Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya dakatar da dukkan kwamishinoninsa daga bakin aiki. Gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 48 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa bisa wasu hare-hare da aka kai a wasu yankuna na ƙaramar hukumar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta amince da taron jam'iyyar PDP na ƙasa da tsagin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suka gudanar. Yayin da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi 'yan Najeriya sama da 500 da suka dawo gida daga jamhuriyar Nijar. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 11 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran ranar. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya dakatar da dukkan kwamishinoninsa tare da rushe majalisar zartarwar jihar nan take. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Bukar Tijjani ya fitar a ranar Litinin ɗin nan, Gwamna Zulum ya umarci dukkan kwamishinonin da su miƙa ragamar ma'aikatansu ga sakatarorin dindindin na ma'aikatan a ranar Juma'a 3 ga watan Afrilun 2026 ko kuma kafin ranar. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne domin samar da yanayi mai kyau ga dukkan wani ɗan majalisar zartarwar da ke son tsayawa takara a muƙamin wato a muƙaman zaɓe a yayin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ya bayyana matuƙar godiyarsa ga kwamishinonin masu barin gado bisa jajircewarsu bayar da gudunmawa wajen ci gaban al'umma a jihar Borno. A nan kuma gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 48 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa sakamakon wasu munanan hare-hare da aka kai a unguwar Rukuba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. Dokar ta fara aiki ne a daren ranar 29 ga watan Maris ɗin 2026 zuwa 1 ga watan Afrilun 2026, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Honorable Jok Lawyer Ramnap ya bayyana ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Gwamnatin ta ce matakin ya zama dole bayan wani muhimmin hari da wato bayan wani mummunan hari da aka kai a garin Gari Ya Waye da ke unguwar Rukuba a ranar Lahadi wanda ya sanadiyar rasa rayuka a yankin. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya yi Allah wadai da harin da kakkausar murya, inda ya bayyana shi a matsayin na rashin hankali, inda kuma ya tabbatarwa mazauna yankin cewa an aike da jami'an tsaro domin dawo da zaman lafiya tare da gurfanar da waɗanda ke da hannu a gaban kotu. Mutfwang ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar, yana mai jaddada cewa ana ɗaukar dukkan matakan da suka dace don kama masu aikata laifuka tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukunci. Ya buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankulansu tare da bin doka da oda a lokacin dokar hana fita tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar samar da sahihan bayanan da za su taimaka wajen gudanar da binciken. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta amince da ɓangaren kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP da ke samun goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Hukumar zaɓen ta bayyana hakan ne a shafinta na yanar gizo a ranar Litinin, inda ta fitar da sunayen sabbin shugabannin jam'iyyar. Daga cikin sunayen sun haɗa da Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa da Samuel Anyanwu a matsayin sakatarenta na ƙasa tare da sauran shugabannin jam'iyyar na ƙasa. INEC ta amince da sunayen ne bayan babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da aka gudanar a daren ranar Lahadi a babban filin wasa na ƙasa da ke Abuja. Ta ce Abdulrahman Muhammad shine shugaban jam'iyyar na ƙasa, yayin da Haruna Chukwuemeka a matsayin mataimakin shugaban na ƙasa a yankin Kudu, inda Yusufu Akiri Kwan ya kasance mataimakin shugaban na ƙasa a yankin Arewa. Har ila yau ta ce Samuel Anyanwu shi ne sakataren jam'iyyar na ƙasa, inda Kolawole Olabisi ya kasance mataimakin sakatare na ƙasa. Odeyemi Aladiran ma'ajin na ƙasa, inda Lado Make kasance mataimakin ma'aji na ƙasa. Haka zalika Iyam Henry, sakataren kuɗi na ƙasa, Girima Kyari a matsayin sakataren kuɗi na ƙasa, Umar Bature, sakataren tsare-tsare na ƙasa, Efere Augustine, mataimakin sakataren tsare-tsare na ƙasa. Sauran sun haɗa da Jungudu Muhammad, sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Ikwu Chidiebere, mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Kamaluddin Ajibade, mai bayar da shawara kan harkokin shari'a na ƙasa, Ola Yusuf Uba, mataimakin mai bayar da shawara kan harkokin wato shari'a na ƙasa, Oshuha Donatus a matsayin shugaban OSA da Adaba Siriyu Yatu a matsayin mataimakinsa, da Ogunshe Adedayo, shugabar mata ta ƙasa, da Hauwa Shinge a matsayin mataimakiyar shugabar mata ta ƙasa, da Ibrahim Aboki, shugaban matasa na ƙasa, yayin da Momo Bashir ya kasance mataimakin shugaban matasa na ƙasa. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta sake karɓar wasu 'yan Najeriya 522 da suka maƙale a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a ci gaba da ƙoƙarin mayar dawo da 'yan ƙasar zuwa gida Najeriya. NEMA ta karɓi mutanen ne a ranar Lahadi, inda mutanen suka iso ƙasa Najeriya, wato suka sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano da misalin ƙarfe 5:10 na yamma. Da yake zantawa da manema labarai bayan karɓar mutanen da suka dawo, shugaban ayyuka na ofishin NEMA a Kano, Dr. Nura Abdullahi, ya ce mutanen sun dawo ne bisa raɗin kansu, ba wai tilasta musu aka yi ba. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ce ta dawo da waɗanda suka dawo ƙarƙashin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Ya ce waɗanda suka dawo sun haɗa da manyan maza 267 da manyan mata 101 da maza 82 da mata 72 daga sassa daban-daban a Najeriya, musamman Kano, Jigawa, Plateau, Bauchi da dai sauransu. Ya ce hukumar ta NEMA tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki sun yi tanadin isassun tsare-tsare domin kula da waɗanda suka dawo bayan isowarsu. Ya kuma ce ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Najeriya na tare da tawagar likitocinsu, duba da cewa wasu daga cikinsu na da ƙalubalen lafiya kuma tuni suna samun kulawar likitoci. Ya kuma alaƙanta hijirar da dama daga cikin waɗanda suka dawo da neman hanyar samun arziki a ƙasashen waje. Ya ƙara da cewa mafiya yawansu sun nufi ƙasashe kamar Libya, Algeria domin neman wuraren aiki, sai dai sun dawo bayan sun fahimci cewa tafiyar babu tsaro a cikinta. Abdullahi ya bayyana cewa an yi tanadin matsuguni na wucin gadi ga waɗanda suka dawo. Bugu da ƙari, ya ce bayan kammala tantance su za a kai su jihohinsu, inda kuma ya shawarci al'umma da su guji jefa rayuwarsu cikin haɗari ta hanyar tafiye-tafiye don neman wuraren aiki a wasu ƙasashe. Ya ƙara da cewa babu wata ƙasa da tafi ƙasarsu ta asali. Bayan dawo da mutanen, an ba su abinci, barguna, gidajen sauro da sauran wasu kayayyakin. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Kahir da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna, inda suka kashe mutane 13 tare da yin garkuwa da wasu mutane da ba a tantance adadinsu ba a lokacin da suka kai hari wato wajen wani ɗaurin aure. Wani mazaunin Kagarko, Shehu Bala, wanda ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin ta wayar tarho a ranar Litinin, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:47 na daren jiya Lahadi. Ya ce 'yan bindigar sun shiga yankin da yawa ɗauke da bindiga ƙirar AK-47, inda suka kutsa kai wajen ɗaurin auren, inda suka buɗewa mutanen da ke wurin wuta. Ya ce an garzaya da mutane da dama da suka samu raunukan harbi bindiga zuwa babban asibitin Kagarko, inda ya ce an kai wasu mutane biyu da suka samu munanan raunuka zuwa asibitin Kaduna. Ya ce a yayin harin, 'yan bindigar sun tsere da mutane da dama da har yanzu ba a kai ga gano adadinsu ba. Shi ma wani shugaban al'umma da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da faruwar lamarin a yau Litinin, inda ya bayyana sunayen wasu daga cikin waɗanda aka kashe da suka haɗa da Baƙo Ɗanjuma, Williams Luka, Peter Williams da Joseph Yakubu, Victor Peter, John Ɗan-Asabe, Angulu Marcus, Maikano Aribi, Douglas John, Ado Yakubu, Zephaniah Alhaji da Joseph Kada da Francis Unguwar Doya. Ya ce 'yan bindigar sun shafe kusan sa'o'i wato sa'a guda suna gudanar da aikinsu ba tare da jami'an tsaro sun ƙalubalance su ba, inda ya ce sun kuma kwashe kayan abinci da magunguna a wasu shaguna da ke yankin. Shugaban al'ummar ya ce an binne waɗanda aka kashe, ya ce har yanzu 'yan bindigar ba su tuntuɓi iyalan waɗanda suka sace ba. Haka zalika, wata majiyar 'yan sanda a yankin Kagarko ta tabbatar da yin garkuwa da mutanen, duk da cewa 'yan sanda ba su san ainihin adadin waɗanda aka sace ba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Mansur Hassan, shi ma ya tabbatar da sace-sacen da kashe-kashen da aka yi, inda ya ce rundunar za ta fitar da cikakken rahoton kan lamarin. Bayan harin, mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe da Sanata Sani Musa sun ziyarci waɗanda suka jikkata a asibitin na Kagarko. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai inda na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Wuni lafiya.